For the blind foundation. What do you have to say about this work?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Coming to this program has made me think a lot. And as a chief with a lot of responsibility to the community, I have realized that there is a lot that we have to do. Most often, if you are made a leader, you overlook certain things. But as I said, and I've been saying every time, if you are made a leader, there is a lot to this. And there's a lot for you to know which people are living within your community and what exactly do you need to do to help them. Most of our people are endowed with riches, but neglected the blind. It is high time we all come together to help in this, in your own small way, in making sure that the small blind person who is around you, are you leaving him to be begging around the street, or you need to bring him closer to you, mingle up with the organizations that are there to help. Frankly, it's a duty of our chiefs, including myself, for us to now come out to see what exactly are we doing to help our community. Frankly, my coming here today has a lot of emotional feeling, and we have to make sure that we help in that regard. And I'm calling on all our people, be it the governmental circle, private business people, or whoever matters in making this foundation a success, to come on board for all help, for all of us, to all help to make it a reality.
Okay, so mostly if we heard of the blind in the Zongo areas, mostly people think if you are blind, you have to go and beg. If you don't have a leg, you have to go and beg. And there is the stigma around within the community. As a chief, what are you doing about this in the community?
Well, it has to change. If you are made a blind, that doesn't mean that you are useless. You can help. I quite remember, if nothing else, we used to have a minister who was a blind man. He was in charge of chieftaincy affairs with a PhD. So if you are made a blind, there is a lot you can do. And it's high time, like I was saying, for us to go. And I'm not always talking about the Muslims. Within the community, there are even people who are not Muslims. I'm talking about the disabled in general. Be you a blind person, be you a cripple, you can be useful to the community. Like there are a lot there that I saw some blind person who have made soap and all these things. It is wonderful. If we are able to encourage this, if we are able to deal with the right people, if we are able to link up with the real organization that can come to help us so that most of our blind people can have something handy. They can also contribute to the national cake. And then the government should also look at it. This is where I'm calling on the Ministry for Zongo Affairs to help us into this. I told the organizations that after this, we need to sit down for a meeting to look at the probability of making it very useful. To link up with the real people and the ministries and then the rich people among us. Even if you are not rich, even if it is one city, you can help to make this a reality. So looking at people with a disability, I will not call them only the blind. Be you a cripple, we need to come together, bring all of them together on board, bring them closer to us, letting them feel that they are human beings and there are a lot they can do to help the community.
Okay, so there's been called that the government should establish a disability fund which can be used to help persons with disability. What's your take on that?
Very good. In fact, if we can be having planting for food and job, planting for what and what, we can also help in helping the disabled. We should also have funding to also look at this and help them so that they can also be useful to the community, to themselves. This one will go a long way to reduce the number of unemployment that we have. It will go a long way to reduce the image that we are, they say that don't go there as this one, and let me tell you, most of those that you see as blind people, it's due to poverty or lack of knowledge that they need to be taken to the right place.
Yes.
So these are some of the things that we need to have a look at it and then see how best we can do to help.
Okay, so lastly, what's your call?
As a chief, what will you do to help to establish a madrasa? Because in Ghana here, we didn't see any madrasa which is Arabic school for the blind. As a chief, what will you do to help to establish this? We know that we have been helping so many organizations to do this.
Yeah, what we have to do, the small money that we have, we have to set up the foundation and then look at other philanthropic organizations that can help us for us to have the school for the blind and then the disabled, not only the blind, for the disabled in making this thing a reality.
And what can you do again? What advice would you give the parents who normally send their children who are blind to the street to beg? What advice would you give them to discourage them of doing that?
It is very unfortunate for God to endow you with a child. There are people who have millions and millions of cedis, some don't even have any a child before. If God has given you a child which is blind, he can be useful. So any person in this world is useful depending on the way you look at it. So I will encourage our people to stop neglecting the blind or to stop neglecting the disabled, bring them together and making sure that they become useful citizens. The country needs them. God himself needs them. That's why he brought them. So you should also look at it in that way and see how best we can do to help the community.
Okay, so lastly, what's your call on the people of Zongo with regards to people with disability?
The people of Zongo should change the perception about thinking that the blind is useless or the cripple is useless. We are all important. Bring the fellow closer, let him learn the right. There are people who are reciting the Quran here. Reciting the Quran is not an easy thing. So it means they have a retentive memory that is likely. Some of them can be lawyers, some of them can be used in a different aspect of life for them to be useful to the community.
Any question?
Any question? Okay, so you now
We have already asked
questions.
Sarki, an gama da kai.
Eh, ba mu gama sauran Hausa.
Don akwai, to shi ke bari su.
Za mu yi Hausa, bari mu yi Hausa.
Ka taka doka, an cika duka shi.
Mai martaba Sarkin Fulani na jihar Ashanti, Alhaji Ahmed, kuma wanda yake kuma surukina ne, Allah ji kan yayana Hajiya Sumaita da gafara. To sarki, gashi nan an kira ka taro, ka zo wurin taro, mun san kana taimakawa ga kungiyoyi masu zaman kansu yadda za a yi a samu ci gaba cikin zangonninmu, ya kama ga yara da mata, ga dai dukkan neman ilimi duka kana kokari kana taimakawa irin wannan. To gashi nan yau Halifa ya zo muna da batun masu laluran gani, wato makafai kenan, a gafarce mu. Wani abu kake da shi ka faɗi? Shin kuma me ka zo ka iske, me ka gani ne, me ya bata ma rai, me ya faranta ma rai?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Na ji an gayyace ni, na zo na ga makafai wanda yake na ɗaya raina ya ɓata, especially yaro ƙaramin da na gani makafo wanda yake ni na san kamar yadda Halifa ke faɗi, makantan yaro mafi yawa yana ga neglect ne, au ba kuɗin da za a kai shi hospital da sauri, au iyaye suna gani kamar an haife. Wani lokaci wurin haifuwan mai shi ke samun problem, germs da ke shiga cikin ido. So yana ciki irin haifuwan gida, mutane su yi hankali da shi. In ka ya kuma don da an haifi yaro hospital duka ana ba shi magani da menene menene, mu yi kokari mu kula da wannan. Sannan na biyu, in ka haifu makafo ba shi ya gwada mai shi mutumin banza ba ne. Makafo na da important da yake in ka duba shi ya zama mutum zai zama amfani da community. Don shi na roki jama'a mu kula da makafanmu da ke cikin zangonninmu. Bara ba aikin kirki ba ne. In ka haifi makafo, ka make sure ya je school. Akwai school makafai, ana kai su school, ya koyi ilimi, ya zama dukkan abin da ya kamata ya koyi. Na tuna previous government mun samu minister da yake ma makafo ne, amma yana da PhD ne. To shi ba yi makafo, in an ce mutum makafo ba ya zama mutumin banza ne ko sai a yi wulgi da shi a bashi ta yawo ana jan shi ana bara da shi, wannan bai da kyau. A bari ya je school, a bari ya koyi karatu ya ga Bin Baz. Akwai manyan malaman Saudi Arabia, ai guda makafo ne ko, amma yau duniya an ji da shi. To shi me mu muke yi? An haifi makafo shi dai a yi ta dokan shi ana bara kawai, a'a. Da makafo da gurgu da wani duka nakasashe, kai ke ganin shi nakasashe, amma in ka taimaka ya zama mutum. Don shi fata na kenan jama'a mu duba, mu duka mu tashi mu taimaka ma community, mu taimaka ma makafan, mu taimaka ma guragun mu, da mu taimaka ma talakawan mu. In Allah ya yi ka shugaba, naka ne ka duba wa'annan duka kai. Don shi ina ji in mu duka muka tashi muka taimaka, community mu zai ci gaba. Yadda ake duban mu kamar mu mutane da yake na baya, a mu ba baya bane. Wanda ke da addinin Islam, ai shine ke gaba. Amma addinin Islam ya gwada mana mu ji tausan wanda ma ke kusa da mu. To shi makafo ne yana kusa da kai, ka taimake shi. In gurgu ne, ka taimake shi. Dukkan wanda ya cancanci mu taimaka, ya kamata mu taimaka.
To sarki, wani shawara za ka ba iyayen da suka haifi da suke tura shi wurin barace-barace kan titi?
Ai
Wani shawara za ka iya ka ba su, kuma ya za ka yi yadda za a gajiyar da suka su iya yi wannan?
Mutum ya kamata ka san kamar Allah ya baka da ya baka alheri. Don shi a yi ta dokan makafai ana yawo da su, wannan bai dace ba.
In Allah ya baka
Iyayen da ke ɗaukan yara suna
Iyayen da ke ɗaukan yara suna bara, wallahi suna cin amanan yara. An baka yaro ne ka make sure ya zama mutum, ya duba iyaye, ya duba community. Ba ce ka doke shi ka don ya ka doki nakasan shi kana cin amfani da shi ba. Wanda duka ke wannan, ina jin bai yi abin da yake ya dace ba. Don shi na ina roki jama'a, in Allah ya baka ɗa ko ya baka diya, in makauniya ne, in makafo ne, kai ƙoƙari ka bari je makaranta, ya je school, ya je koyi ilimi. In ka je university, duk wani abin da ake nema, akwai doctors ma PA makafai ne. Kai ma ka yi ka bar ɗanka, ka yi fatan naka kuma ya zama nagari. Ina jin haka nan za mu ji daɗi sosai.